Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na kula da lafiya.
Lafiya na ya fi komai.
Shirin kula da lafiya shiri ne da aka tanada domin wayar da kan al'umma kan batutuwan da suka shafi kiwon lafiya da kuma rayuwar al'umma. A cikin wannan shirin za mu tattauna kan muhimmancin kula da lafiya tare da abinci mai gina jiki da kuma hanyoyin ƙauracewa cututtuka, inganta lafiyarmu da kuma tsaftar muhalli tare da bin shawarwarin masana kiwon lafiya. Sunana Zahra Bashir Hassan daga Natija Online TV. Muhimmancin abinci mai gina jiki. Abinci mai gina jiki shine abincin da ke samarwa jiki sinadarai kamar irin su carbohydrate, protein, vitamin, fat da kuma mineral. Muhimmancinsa yana taimakawa jiki ya girma da kuma bunƙasa, ƙarfafa ƙashi, tsoka da kuma gaɓoɓin jiki. Yana kuma samar da kuzarin yin aiki, gyaran sassan jikin da suka soma lalacewa. Yana kuma ƙara ƙarfafa garkuwar jiki wajen yaƙar cututtuka. Abinci mai ƙara lafiya, kayan lambu da sauran kayan da za su taimakawa domin inganta lafiyar jiki da kuma taimakawa jiki ya kasance cikin ƙoshin lafiya. Muhimmancinsa yana rage wa jiki kamuwa da ƙananan cututtuka, taimakawa narkewar abinci, ƙara taimakawa wajen nauyin jiki, taimakawa bugun zuciya da kuma ba wa ƙwaƙwalwa dama ta yi aiki yadda ya kamata. Misalan abinci mai gina jiki da kuma ƙara lafiya akwai ƙwai, nama, kifi, madara, ayaba, mangwaro da kuma lemun zaƙi, alayyahu, kabewa. Lafiya tana farawa daga abinci ne mai kyau da kuma cin abinci iri-iri tare da shan ruwa mai tsafta. Da haka ne mutum zai kasance cikin kariya daga ƙwayoyin cututtuka ya kuma kasance cikin ƙoshin lafiya tsawon rayuwa. To masu kallon mu, a nan za mu dakata. Ku biyo mu shiri na gaba domin jin mu da wani sabon shirin. Sunana Zahra Bashir Hassan daga
Lafiya na ya fi komai. Idan